Za ka yi mamaki a ce da kai da akwai wani da zai iya fitowa da sunan shi musulmi ne, ko da'awar ya kai ga wani mataki ko wani matsayi da zai zo yana addu'a yana cewa yana roƙon kada Allah ya kai shi ga buƙatuwa zuwa ga ceton manzon Allah. Baya son Allah ya kai shi halin da sai ya buƙaci ceton ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Haka wani matashi ya faɗa satin da ya gabata, wanda wannan magana ta ɗaga wa al'umma da yawa hankali. Magana ce da bata yi daɗi ba kuma bata yi kyau ba. Bayan an masa martani, da yawa daga cikin 'yan uwa sun fito sun nusar da shi, sun masa bayani dangane da abin da ya shafi kuskuren da ya faɗa a cikinsa. Abin mamaki, sai ya fito kuma zai kare kansa akan cewa akwai abin da yake nufi da wannan maganar tasa. Yana nufin baya son ya kai shi ga shiga wuta, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya zo ya cece shi ya fito da shi daga cikinta. Bana baya son ya kasance daga cikin ahlul kaba'ir. Amma shi zaman da zai ba wa kansa kariya, jigon abin da ya dogara da shi a wannan zaman shine aikata kabira ɗin kuma. Yana wa wasu daga cikin wanda suka yi mai nasiha ɗin bayani kuma yana zagin su da ashariya. Ya ce baya son Annabi alaihi salam ya masa ceto irin ceton da zai yi da yake yi wa ahlul kaba'ir. Kuma ya zo a cikin bayanin yana yin ashar, yana zagi, tare da cewa zagi yana cikin alkaba'ir kuma. Gashi yana aikata kabira kuma baya son Annabi ya ji masa irin ceton da zai yi wa masu kabira. To ina mutum zai je? Ina mutum zai shiga idan ya kore wa kansa irin wayannan abubuwa? A cikin ahlul kaba'ir ina akwai wanda an ma tafi da su wutar, manzon Allah sallama zai nemi alfarma, za a yi kuna da su a mai da su aljanna. Mutum ba zai buƙaci wannan ba. Amma wallahi malam haka ya fito yana faɗa. Kuma har ya samu waɗansu suna mara masa baya akan wannan kuskuren da yake na zahiri. Wato sai ka ji kamar akwai fa waɗanda dole sai ka musu uzuri. Yadda kake ji ɗin nan akan Annabi ba sa jin sa. Yadda kake ji ɗin nan an faɗi manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, ko wata kalma mara daɗi kaga ta tinkaro Annabi sallallahu alaihi wasallama, ka ji ba wani yanayi mara daɗi. Su fa ba sa jin haka. Tunda ita soyayya ba wani abu ne da zaka iya kwaba shi a zahiri ka gan shi ba. Yanayi ne, ɗabi'a ce ta zuciya wadda sai idan kana cikin yanayin ta kake fahimtar ya ake ji. Wanda baya cikin ta baya sanin ma me ake yi. Kaman ka iya tuna wannan budurwar taka la Allah da wani zai zo ya dinga cewa yanzu wani ba za ka rabu da wacce ba, yanzu ba za ka rabu da wacce ba, me kake gani, me kai gani tattare da wacce ka ji kana son ta ɗin nan? Amsar da zaka bashi shine ka ce wani ba za ka gane ba, domin baya jin me kake ji, ballantana ma'aikin Allah sallallahu alaihi wa alihi. To gaskiya akwai gyararraki sosai, wanda ni gaskiya in banda wannan din ya fito yayi wannan, wala ban yi tsammanin wani zai iya faɗar haka ba. Wala malam ban yi wannan tsammanin. To amma abin da ya wajaba mu kiyaye, mu sani, ya tabbata a cikin zukatanmu shine wayannan kunnuwan namu da kuke kallon su, ba wani abu da suke buƙatar su ji dangane da manzon Allah idan ba mai daɗi ba ne. Duk wata kalma in dai ta shafi ma'aiki sallallahu alaihi wasallama, a tsaftace ta, a ɗora ta akan sikeli mai kyau, a auna ta, ta dace, sannan a faɗe ta. Mun gane wannan magana ta uku? A ɗabi'a abin da aka sani shine duk wanda fitararsa take ingantacciya kyakkyawa, idan ya ji wani abu an faɗe shi wanda wannan abin ya shafi Annabi sallallahu alaihi wasallama, sai ya zama baka fahimci me ake nufi da abin ba, kuma abin bai maka daɗi a kunna ba, to za ka yi bore ne, asali za ka nuna damuwarka ne. Wannan jin rashin daɗin shine yake nuna fitarar mutum bata lalace ba. Amma ya zamana a faɗi maganar da kaso 95 na 100 cikin mutane sun gamsu ba daɗi magana, kuma ta shafi Annabi, amma ka nuna kai ba komai a ciki, ka ji ba normal ne, to wannan zaƙin da ake ɗanɗana na ƙaunar Annabi sallallahu alaihi wasallama zai wahala mutum yana ɗanɗanarsa. Zan ba mu misali guda biyu. A cikin Sahihu Muslim da kuma Musnad na Imam Ahmad ibn Hanbal, da akwai hadisi daga Ubayyu dan Ka'ab, Allah ya kare da shi. Ubayyu dan Ka'ab Shine ake masa take da Sayyidul Qurra, shugaban makaranta Alqur'ani cikin sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. Babban sahabi ne daga cikin mutanen Madina wanda har ya yaƙin Badar da sauran yaƙoƙi tare da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Sunansa mashahuri ne, mun san wane ne Ubayyu dan Ka'ab. Wataran suna tattaunawa da shi da wani bawan Allah, sai Ubayyu yake shawartarsa saboda mutumin yana da nisa tsakanin gidansa da masallacin Annabi sallallahu alaihi wasallam, sannan kuma ga tsananin zafin rana. Sai yake bawa wannan bawan Allah shawara, yace wane, me zai hana ka sai raƙumi, ka sai abin hawa domin ka rage zango da kake ci mai nisa zuwa masallaci, ga kuma zafin rairai. Wannan bawan Allah sai ya furta wata kalma, sai ya ce ma uhibbu an yakuna baiti aw ma uhibbu anna baiti mutannabun bi baiti Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Yace ni ba na son a ce ga gidana ga gidan manzon Allah. Shi da kyakkyawan manufa ya faɗa, ba da wata mummuna magana ya faɗa ba. Sahabin manzon Allah ne, masu girmama annabi ne, masu son annabi ne, amma yanayin magana sai ta fito a wannan siyakin. Yace ba na son gidana ya zama a ɗamfare da gidan manzon Allah. Malam, a take a gurin Ubay ibn Ka'ab ya faɗi wata kalma, ya ce fahamaltu bihi himlan, sai na kullaci wannan mutum. Malam, me yasa ya kullace shi? Me yasa ya kullace shi? Saboda wannan kalmar da ya faɗa ba ta yi masa daɗi ba. A ɗabi'a da fitra ba za a faɗa wannan abin ga annabi ba. A riwayar al-Imam Ahmad ibn Hanbal cewa yayi fama sami'tu anhu kalimatan akraha ilayya minha. Yace wata magana daga wannan bawan Allah bata taɓa zuwa gare ni ko na ji ta daga gare shi wadda na tsana a rayuwata sama da wannan kalmar ba. Me yasa ya tsane ta? Sai da ta kai ga Ubayyu dan Ka'ab, sai da ya je gaya wa Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya ce ga abin da na ji wani ya faɗa. Ma'aiki ya ce a kirawo shi. Aka kirawo shi, Annabi ya ce yi bayani, me kake nufi? Sai ya faɗa, ya ce ai abin da nake nufi, so nake ladan da ake rubutawa masu yin taku mai nesa zuwa masallaci, ni ma kada ya kubuce mu. Shi yasa nace ba na son gidana in yazo kusa da masallaci, ai ba zan samu wannan ladan ba. Mahallu shahid shine da ifaɗi wannan kalmar ta motsa Ubayyu ko bata motsa shi ba? Yanzu wani sai ya ce Ubayyu baya son dan uwansa ne, Ubayyu yana son a cutar da wannan ɗin nan ne, a ce da shi makiyin annabi ko a ce da shi ya taɓa annabi. Magana ce ta shafi manzon Allah, wanda duk alaƙar ka da wani ta addini annabin shi ya haɗa ta. To wani sai ya zo sai ya shafo wannan gurin da shi ya haɗa ku, ya kamata kai magana. Wannan abu na farko kenan. Abu na biyu, akwai wani daga cikin magabata ana cewa da shi Waki'u ibn al-Jarrah, ɗaya daga cikin manya-manyan malamai salaf, wanda al-Imam Ahmad ibn Hanbal yana martaba shi, yana girmama shi. Suka ce al-Imam Ahmad ibn Hanbal kana yu'azzimuhu wa yufakhimuhu Waki'u. Wata rana Waki'u, an ce a shekara ta 184 ko 180, Waki'u ya je aikin haji Makka. Da ya je aikin haji sai aka ji labari babban malamin hadisin nan na duniya ya zo. Wannan ta sa ɗaliban hadisi, ba jahilan gari ba fa, ɗaliban hadisi da malamai suka zo suka yanyabe shi, ana son Waki'u zai karantar da hadisi. Waki'u sai fara karatu, yana ta biya musu hadisan ma'aiki sallallahu alaihi wasallama. Saka cikin hadisan da yake karantowa, Ali ibn Khashram ya bada labari, yace Waki'u ya ba su labari daga Sulaiman ibn Abi Khalid daga Abdullah al-Bahi, yake bada labarin cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama lokacin da iya wafati, Sayyidina Abubakar ya zo ya runguma Annabi sallama, ya sumbace shi, ya yi masa yabo. Wannan kusan riwaya ce mashhura, an santa. To a ƙarshe sai yake bada labari yace Abdullahi al-Bahi, kaga shi Waki'u ba magana tasa bace, hikaya yake yi cewa Abdullahi al-Bahi ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallama ba abun ne shi ba wuni ɗaya da rana ɗaya da yini ɗaya. To sakamakon wannan jinkirin da aka yi na binne Annabi sallallahu alaihi wasallama, in ji shi Bahiyu, ya ce cikin ma'aiki sallallahu alaihi wasallama mai daraja sai da ya motsa, ma'ana ya ɗan ɗaga, kuma ɗan yatsansa, ƙaramin ɗan yatsan Annabi sallama, sai da ita ma ta ɗan motsa, ta ɗan tankware. Kalmar da ya faɗa kenan. Ai kaga hikaya yake, riwaya yake. Malam, Quraishawa daga cikin almajiran da Quraishawa mutanen garin Makka, cikin waɗanda suka saurari me ya faɗa, sai suka tada ƙayar baya, suka tada zanga-zanga. Waki'u ya yi wa Annabi alaihi salatu wassalam rashin kyautawa.
Domin ita wannan maganar ma'anarta abin da take nufi, idan aka ce wane ya rasu ya wuni ɗaya har ya fara kumbura, mana zai yi me? Zai canja. Su ku annabawa ƙasa ba ta cin namansu. Annabi yadda aka binne shi, in ka buɗe shi haka zaka same shi duk tsawon zamani. Wannan kalmar ba ta yi musu daɗi a kunna ba. Su wane ne? Ɗaliban ilimi ne fa. Amma da suka ji kalmar da ba ita ya kamata su ji akan ma'aiki ba, suka tada bore. Aka je aka samu wannan sarki, aka gaya masa, aka ce ga abin da Waki'u ya faɗa. Kankace me an yanke Waki'u hukuncin kisa. An ba da shawara, an ba da doka, aka ce aje a sare kansa. Sufyan ibn Uyayna yana gida, ba sa ga muciji da shi da Waki'u, ba sa ga muciji. Sai aka baki labari, aka ce malam ka ji fa abin fa da yake faruwa, an fa ba da doka aje a kashe Waki'u fa. To abun ne isa riga ya fita da sauri, ya je fada, ya je ina neman hanzari gurin mai martaba. Ya ce mai martaba, zaka bayyana, zaka aikata babban kuskure. Ya ce wannan mutumin ai masoyin manzon Allah ne, ba shi da aiki sai hidima wa hadisan ma'aiki sallallahu alaihi wasallama. Wannan hadisin da ikawo ai hadisi ne sananne, mu mun ma san shi, ba laifinsa ba ne, hikayar riwaya kawai yayi. Sufyan da ya fito ya ce wallahi ban san hadisin ba. Ya ce kawai na yi ne dan na san ba intentionally yayi ba, saboda haka na faɗa dan na tsamatar da jininsa. Mai martaba dai aka daddanne shi, ya ba da wakil, ya ce ba sai an kashe shi ba. Suna fitowa suka ɗora shi akan abin hawa, suka ce to ba hanya, kowai gi karkai. Ba a jima da tafiyarsa ba mai martaba ya ƙara canja shawara, ya ce abu sahunsa, in an gan shi a da shi. Ba a same shi ba. Saboda ɗabi'a tana son ta ji abu mai daɗi akan manzon Allah. Abun kuma da duk ya zama mara daɗi, kawai kada ka faɗe shi inda ya shafi annabi, kawai ka riƙe abin ka, ba a so. Idan ka ji yadda salaf suke ladabi lokacin ambatan manzon Allah, wallahi malam idan ka ji wani abun bakin cikinsa zai iya kashe ka. To ban san yadda irin masu wannan tunanin suke so a yi ba. Suna nufin yanzu duk sanda wani ya yi magana akan manzon Allah, magana ta zama mara daɗi, ai shiru kada a tanka, ai shiru kada a tanka, a ƙyale shi. To ka je ka kalli manzon Allah da wannan ido, ka ce masa me? Ina kishin ka gare shi, ina ƙaunarsa, ina son sa, ina girmama shi da Allah ya ce kai, ina mutunta shi da Allah ya ce kai, shi kuma yana ina ka ƙyale shi. Sannan irin wannan ya fito daga gurin mutane malam, ba fa cewa kake wani kai makiyin annabi ba ne ba ka daina, a'a, cewa ake wani ku dinga gyara harshen ku, ku dinga kulawa akan ambatan manzon Allah, ku kyautata. Me matsala a nan? Me matsala a nan? To wannan shine. Allah tabaraka wata'ala ya sa mu dace. Allah Ubangiji ya kyautata mana. Allah ya yafe mana, kada kuma ya kama mu da abin da wawayen cikin suke aikatawa.